أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. A yan uwa, karatu ce wanda da zo aka sanar cewa zazzafar raddi zuwa ga Anas mai goshin cross. Wato in kun dubi goshin nan, musamman in mutum ya sa ya lura sosai, zai ga ya yi zanen cross. Kaga za gane alama ce wannan, sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda idan ka dubi halayyansa da irin hanyar da ya ɗauka, lalle kuwa ya dace Allah ya masa tukwici da irin wannan goshi ta cross. Kuma cikin 'yan uwa wanda suka lura suka tabbatar, ina su yi man ta hakiki da tabbatarwa lalle su ma sun gani kuma sun lura, musamman in yana karatu abin yana fita sosai, sa lura. To a taƙaice wannan maudu'i mai taken allura ta tono a garma. Idan kuma mutane sun lura, ni abin da na ɗauki wannan abin da karatun da ya yi Anas mai goshin Ross, a wani ɓangaren in na zauna na yi tunani ina gani kamar cewa ba so yana jin haushin su Malam Jafar da Albani ne, a zo a ci mutuncinsu, a zo a tona asirinsu, shi yake buƙata. Dan in ba wannan sausayin ba, ba dalilin da zai ɗauko wannan karatun ya ce wai shi zai danganawa Tijjanawa ta'addanci, wanda duk duniyar musulunci in ka faɗi wannan abun ba wanda zai saurare ka. Duk duniyar musulunci ba wanda zai saurare ka wannan batun da ka ɗauko. Saboda me? Da a ce mu 'yan ta'adda ne, da muna da alaka da ta'addanci, Anas, ai Nigeria gaba ɗaya wallahi ba ta zauna lafiya. Inda Tijjanawa suna da akidar inda suna muna da akida ta ta'addanci, wallahi ba ɗan izala ƙwaya ko basalafe ƙwaya ɗaya da zai rage a Nigeria. Kuma Nigeria gaba ɗaya sai ta wargaje. Saboda darasi da muka ɗauka, Boko Haram da bata kai ta kawo ba, Boko Haram da bata karya kara ta karya ba, wanda dukkansu mutane nawa ne suka riki Nigeria tsawon shekaru fiye da 15 ana fafatawa, har yanzu mutanen ku Anas ba su daina kashe mutane. Har yanzu sojojin Nigeria da hukumomin Nigeria ba su samu galaba kansa ba. To yaya mutanen da ana takdirin cewa yawansu ya kai miliyan 60 zuwa 70 a Nigeria, mutanen da su kaɗai za su iya tara mutum miliyan 5, 6 zuwa 10 a fili guda ɗaya, a rana ɗaya, a gari ɗaya, a fili ɗaya, mutum miliyan 5, 6, kuma za su iya taron ya rabu kashi biyu, wasu a yi jihar Kano, wasu a yi a jihar Bauchi, ko wasu a yi a jihar a yi shi a Abuja, wasu su yi a Kaduna, kowace za ta iya ta hada mutum sama da miliyan 5. Ya wayannan mutane in za su ɗauki makami, ya kake tsammani malam? Saboda haka duk duniya ya tabbatar, hukuma ta tabbatar mu masu zaman lafiya ne. Kuma wannan dalilin shi yasa kuka kafarta iyayenmu da kakanninmu tsawon shekara 45 kuna zaune lafiya kalau. Wallahi da mu 'yan ta'adda ne, wallahi azimu babu wani mahalukin da ya isa ya hau mimbari ya ce mana kafirai ya kwana lafiya. Da an koya mana wannan ta'addanci.
To amma yanzu bari mu sa karatunsa a ji, sannan kuma mu mayar masa da raddi.
Ya kashe kansa, ya ma kashe ɗan uwansa suna sallah a masallaci, kai ya zo kasuwar musulmi ya sa musu bom, ya je cikin jama'ar musulmai ya harba musu bom da sunan wai yana la ilaha illallah, jihadi yake wa addini. Ba wani nassi da ya zo da wannan abin. Kafirci ne da ɗan Abdul Wahhab ya koyar da musulmai manzon Allah shi. Kafirci ne na ɗan Abdul Wahhab da ya zo da shi cewa musulmi ya kashe ɗan uwansa musulmi da niyyar taƙarrubi ga Allah, kamar yadda yanzu suke ta ƙoƙarin cewa duk musulmi abokin gabansu ne in dai baya kan aƙidarsu. Duk la ilaha illallah ka kai abokin gabansu ne saboda ba
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato kullum Allah Tabaraka wa ta'ala ƙara fallasar 'yan ɗariƙa yake, ƙara nuna wa duniya wautarsu yake yi da rashin wayansu da kuma rashin amanarsu a fuskar ilimi. Haka al'adarsu take, babba a cikinsu da ƙarami baka iya warewa. Duk wanda zai magana za ka ga magana cike take da rashin adalci, cike take da zalunci, cike take da maganganu na molanka waɗanda babu wata hujja a ciki, babu ilimi a ciki. Ta abin da maganarsu take bayuwa zuwa gare shi shine hura wutar fitina, hura wutar gaba tsakankanin al'umma. Idan kuma an koma gefe guda, sun fi kowa cika baki da kori akan cewa ana so a haɗa kai, amma Ahlus Sunna sun ƙi yarda a haɗa kai. Yanzu ta ya za a yi ku haɗa kai da mutane a haka kuna musu ƙarya, kuna musu yarfe, kuna musu ƙage, kuna jingina musu maganganu na zalunci, waɗanda maganganun idan aka bi haƙiƙar su a ilimi naku ne. Ku ne kuke da wannan sifar, ku ne kuke da wannan ɗabi'ar da wannan tadar ta ta'addanci, kamar yadda za mu tabbatar a wannan zama da yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. ‘Yan uwa masu albarka, waɗannan jawabai da muka faka saurara daga bakin wannan bawan Allah maganganu ne daga baki ɗayansu jahilci ne. A yi haƙuri da kalmar jahilci idan ta yi kauri, amma dai babu shakka abu ne da yake ba haka ike ba. Ya yi ƙarya, ya yi zalunci, shi yasa bai iya buɗe littafi shi ma ya karanto ya ce ga inda magana take ba. Shi yasa kyakkyawan zaton da muke masa shine zai tsaya a gaban Allah da shi da Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab. Zai kawo gurin da Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab ya yi umarni ya ce wasu su saka bom su je su kashe mutane a masallaci da kuma cikin kasuwa da sunan jihadi. Zai tsaya a gaban Allah da shi da Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab kamar yadda ya faɗa ce shi ya koyar, to za su tsaya gaban Allah kuma zai tabbatar, kamar yadda na san ko a duniya ba zai iya tabbatarwa ba, haka ranar alkiyama idan suka tsaya a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi wuya ya kwaci kansa. Amma dai za mu je kuma za mu ga yadda Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi da shi. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, a ƙasar nan babu wanda baya yin kuka da 'yan
A yan uwa, ji bayanin da ya yi wa ɗan uwa cewa da yake cewa wannan da bayanin da ya cewa kashe mutane a sa kasuwa, a sa masallatai a kashe mutane, wanda wannan abu ne bayyananne a kasan nan da duniya gaba ɗaya. A zo a ɗana bom a masallaci, musulmai suna sallah, a kashe su. Shekarun baya sallan Juma'a ma sai an caje ka kafin ka shiga saboda akidar su Anas, wanda su malamin su Jafaru da Albani su suka koyar da wannan, kamar yadda za mu kawo muku dalilai daga bakunan su. An fahimci zancen? To yake cewa wannan wai maulanka ce, wane ne ba su da adalci, wane ne kaza kaza. Kai ne dai maulanka, ko kuma karatunka har yanzu bai kai ba, wayewanka har yanzu bai kai ba, dabbancinka har yanzu bai kai ba. Ai akwai abin da baya buƙatar a buɗe littafi. Yanzu Boko Haram sai an buɗe littafi an ce a guri kaza an taba yin Boko Haram a Nigeria, Muhammad Yusuf shine wanda ya fara wannan din, wanda kuma Jafar da Albani ne suka koya masa wannan din, har ya sai an rubuta shi wannan. Wannan in ko an rubuta sai dai masu zuwa shekara 50 ko 60 nan gaba su karanta tarihi. Amma ba mu da bai zama ya wuce wannan tarihin, ya wuce. Kamar Badar ne, sai an rubuta ne? An yi Badar, kowa ya sani. Saboda haka wannan magana da kake yi na Muhammadu ibn Abdul Wahab, wannan abu ne wanda ke awdahu min shamsi, Ya fi rana bayyana, ta fi yaƙin Boko Haram bayyana. Kai ne dakiki baka sani ba, kai ne baka yi ba. Wannan abin da Allah yanzu zan baka assignment kafin in sa maka bidiyo a gaya maka. Da Allah ka yi googling waye Muhammadu Ibnu Abdul Wahab, kawai ka yi googling ka gani. Dan ta'adda ne, kisan gillan da yayi wa musulmai yan uwansa duk duniya ba a taba samu mutumin da yawa musulunci illa kamar Muhammadu Ibnu Abdul Wahab ba. Abinda Muhammadu Ibnu Abdul Wahab yayi, Boko Haram ba ta yi ƙwaya ɗayanta ba a cikin dare. Kuma a nan suka ɗauko karatu, a nan kuma suka karanto. A kafin Muhammadu Yusuf ya ɗauki Boko Haram, ba sai da suka ji daga su Jafar ba, su tara makamai, su ɗana bama-bamai, su harbe, ko da mutum ya ce la ilaha a yanka shi. Sannan ba tukunan suka tara makamai, suka yi wa'azi, suka zaburar da matasa, sannan suka ai ba rana ɗaya ba ne ya ce ka fito. To shi ma Muhammadu Ibnu Abdul Wahab ai sai da ya zaburar, ya yi wa'azi cewa kashe musulmai jihadi ne, kamar yadda yanzu zan danna muku kuji da ji da kunnensa, duniya ta ji. Saboda haka Muhammadu Ibnu Abdul ba taɓa samu ɗan ta'adda irinsa ba. Kuma yau a duk duniya inda ake ta'addanci, duk duniya, Al-Shabab, Al-Qaida, Sunni, Boko Haram, wane ne, dukka almajiran Muhammadu Ibnu Abdul Wahab ne, fatawansa ne, dukka fatawan Ibnu Taymiyya ne. Wannan abu ne wanda yake a bayyane. Yanzu bari mu sa maka duniya ta gaya maka. Yawa, duniya ta gaya maka.
برنامج تلفزيوني على قناة بريطانية يكشف علاقة بريطانيا بإنشاء الوهابية في المملكة العربية السعودية، ويكشف أيضا أصل الفتوى القائلة بأن قتل المسلم جهاد في سبيل الله.
قناة بريس البريطانية عرضت بعض الوقائع التي لا يمكن العثور عليها على الشبكة العنكبوتية حول العلاقات بين بريطانيا والعائلة السعودية الحاكمة، وما هي الوهابية ومن خلفها. البريطانيون كانوا موجودين في بداية نشأة الوهابية حتى قبل وجود المملكة السعودية. هناك حسابات بالإضافة إلى مذكرات السيد هامفر، وهو أحد جواسيس الشرق الأوسط الذي يكشف علاقة بريطانيا بإنشاء الوهابية لكي تظهر بدورها صورة متعصبة لأشخاص تم استئجارهم بدعوى حماية الإسلام والأديان الأخرى. وحتى ولو لم يرضى البعض، فإن بريطانيا صنعت شخصيات، وبالفعل صنعت السعودية بالتعاون مع الوهابية المتعصبين للقضاء على الخلافة الإسلامية العثمانية.
Abdulaziz was a descendant of Muhammad Al Saud.
عبد العزيز هو حفيد محمد آل سعود، صديق مؤسس الوهابية محمد بن عبد الوهاب، وقد استخدم الوهابية في محاولته الأولى للحكم، ومع استخدام وهابية آل سعود لضرب الخلافة الإسلامية، عندها تمكن عبد العزيز من السيطرة على جزيرة العرب. تركيبة السعودية كانت أحد أهم أسباب نجاح المخطط البريطاني، حيث وجدوا أن التركيبة الإسلامية الجيدة في الوهابية الذين هم في الأساس مطرودون من قبل المذاهب الإسلامية الأخرى في القرن التاسع عشر. وما زالت بريطانيا تحاول الدخول بين المسلمين لتتمكن من السيطرة على الشرق الأوسط تماشيا مع سياسة فرق تسد. والوهابية كانت المفتاح لطموحات لندن، حيث في واقع الأمر يحرم على المسلم شن حرب على أخيه المسلم. حينها تمكنت بريطانيا من تحريف الأمر وتبريره على أن قتل المسلمين ما هو إلا جهاد، وتركت هذا الأمر للوهابية. وقعت بريطانيا صفقات كبيرة مع السعودية لبيع الأسلحة والتجهيزات العسكرية لأحد أكبر الأنظمة المستبدة في الشرق الأوسط.
2008 and 2009 arms exports to the Middle East region almost
بين 2008 و2009 تضاعف الطلب على التجهيزات العسكرية للشرق الأوسط، لكن الغالبية العظمى كانت تذهب للسعودية وبريطانيا.
نحن نرى أنه ليست أفعال بريطانيا وحدها، بل حتى أمريكا، فهم يسلحون أنظمة تقوم باستخدام هذه الأسلحة ضد البشر، وهي لا تستخدم إلا على الأبرياء والمستضعفين.
سياسيا، إذا نظرت لتلك الدول وتقارير حقوق الإنسان المقلقة ستعرف أنها غير ديمقراطية.
إذن هو تاريخ أسود تفضحه الحقائق واعترافات متبعيه.
الملك عبد الله وسعادة الرئيس الحريري، وإن شاء الله رح نوقف مع إسرائيل بس تقضي حزب الله، ورح نوقف مع أمريكا.
السعودية تصر مع من يسعى سعيها على أن يبقوا صفحات سوداء في تاريخ البشرية.
To. Yan uwa, duk da muna da karatun da yawa, masu jin Larabci sun ji ga tushen wannan. Kaga dai ba shi wannan malamin da kare na ba shi ya faɗa ba. Yanzu gashi nan Larabci ne ake faɗa duniya, wanda Birtaniya ne ma ya sa su, ma'ana Ingila, wanda shi na ƙarshen yake cewa ma kai har su suna galo ma har da Amerika su suka saye Muhammadu ibn Abdul Wahab don su rusa daular musulmiya, suka halatta, suka ce kashe musulmai jihadi ne, katul muslim fa huwa jihadun. Kun ji dai duka, ko baka jin Larabcin sosai dai kana ji, kuma an kawo sunan Muhammadu ibn Abdul Wahab din. Kun ji shi, shine shugaban ta'addancin da ya halatta jinin musulmai, ya ce kashe musulmai jihadi ne. Gashi nan wannan a kasan Larabawan su suka yi documentary, gashi suke gaya wa duniya ga fa ta'addancin da Wahabiyawa suka yi, wanda basarake na wannan Saudiyan ya abokinsa ne ya dafa masa tun kafin mallakar Saudiya kenan ba. Shi wancan magana da ake yi tun kafin, ba lokacin ma ba Saudiya. Daga nan ne aka zo aka kafa mallakar Saudiya, har aka zo aka kafa shi a ƙarƙashin Wahabiyanci. Saboda haka malam, ka koma tarihi. Saboda haka wallahi tallahi malam zai saya gaban Ubangiji, zai tabbatar wa Allah Muhammadu ibnu Abdul Wahab ya yi wannan ta'addancin, kuma wanda suke yin wannan ta'addancin har yau almajiransa ne. To bari mu dawo kan zancensa har yanzu, saboda magaya muku maganganu ce masu yawa. Mu dawo kan nasa shi.
Ya kashe kansa, ya ma kashe ɗan uwansa suna sallah a masallaci, kai ya zo kasuwar musulmi ya sa musu bom, ya je cikin jama'ar musulmai ya harba musu bom da sunan wai yana la ilaha illallah, jihadi yake wa addini. Ba wani nassi da ya zo da wannan abin. Kafirci ne da ɗan Abdul Wahhab ya koyar da musulmai manzon Allah su. Kafirci ne na ɗan Abdul Wahhab da ya zo da shi cewa musulmi ya kashe ɗan uwansa musulmi da niyyar taƙarrubi ga Allah, kamar yadda yanzu suke ta ƙoƙarin cewa duk musulmi abokin gabansu ne in dai baya kan aƙidar su. Duk la ilaha illallah ka kai abokin gabansu ne saboda ba
Billahi samil alim min الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wanne ne shin Boko Haram nan suna kashe musulmai ne a matsayin suna jihadi da suna girmama addini, ko suna yi ne akan ta'addanci?
Wato kullum Allah tabaraka wa ta'ala ƙara fallasar 'yan ɗariƙa yake.
Suna yi ne dan taqarrubu ila Allah, dan suna neman kusanci ga Allah. Dan haka su Jafar suka gaya musu, haka su Albani suka gaya musu, haka suka koyar.
Ƙara nuna wa duniya wautar su yake yi da rashin wayonsu da kuma rashin amanarsu a fuskar ilimi.
Kuma duk za mu sa kaset din fa yau a ji shi ba.
Haka al'adar su take.
Shi yasa nake cewa ina gani tsohuwar ƙiyayya ce ya tashi dan a zo a sake tona wasu Jafar da Albani asiri.
Babba a cikinsu da ƙarami baka iya warewa. Duk wanda zai magana za ka ga magana cike take da rashin adalci, cike take da zalunci, cike take da maganganu na molanka waɗanda babu wata hujja a ciki, babu ilimi a ciki.
Shi yasa ya ɗauko wannan maudu'i, shi wai yana ganin sa wai ba zai ci mutuncin wannan bawan Allah. Boko Haram kuma akwai wanda a kasan nan bai san labarin Boko Haram.
Ƙarshen ta abin da maganar su take bayuwa zuwa gare shi shine hura wutar fitina, hura wutar gaba tsakankanin al'umma.
Sun sa bom a kasuwa, sun sa bom a masallaci, sun sa ni kam ko lokacin shi ko haifansa ba yi ba ne.
Idan kuma an koma gefe guda, sun fi kowa cika baki da kuri akan cewa ana so a haɗa kai, amma ahlus sunna sun ƙi yarda a haɗa kai.
Wataƙila ko jatumarsa ba aure ba a lokacin. Shi yasa yake wannan Haka zo wai kai kana nema wai ka lakanta wa ta'addanci?
Yanzu ta ya za a yi ku haɗa kai da mutane a haka kuna musu ƙarya, kuna musu yarfi, kuna musu ƙage, kuna jingina musu maganganu na zalunci waɗanda maganganun idan aka ba haƙiƙa suwa ilimi naku ne.
Kana tsammani in mu 'yan ta'adda ne akwai ɗan izala ƙwaya ɗaya da ko na magani ba za a samu ba. Wallahi ko na magani ba za a samu. Zage mu shekara 45 zauna lafiya ƙalau. Da mu 'yan ta'adda ne.
Ku ne kuke da wannan sifar, ku ne kuke da wannan ɗabi'ar da wannan tada ta ta'addanci, kamar yadda za mu tabbatar a wannan zama da yardar Allah tabaraka wa ta'ala.
Ba kai yaro. Haka duk maganar da ke magana duka yanzu za mu bi shi bayan ɗaya. Yanzu zai dawo cikin Nijeriya ya kafa hujja wasu 'yan bandits da suke karanta Salatul Fati.
‘Yan uwa masu albarka, waɗannan jawabai da muka saurara daga bakin wannan bawan Allah, maganganu ne daga baki ɗayansu jahilci ne.
Duk za mu ka tona wa kanka asiri da kuma ƙungiyar A saurara.
A yi haƙuri da kalmar jahilci dan ta yi kauri, amma dai babu shakka abu ne da yake ba haka ike ba. Ya yi ƙarya, ya yi zalunci. Shi yasa bai iya buɗe littafi shi ma ya karanto ya ce ga inda magana take ba. Shi yasa kyakkyawan zaton da muke masa shine zai tsaya a gaban Allah da shi da Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Zai kawo gurin da Muhammad ibn Abdul Wahhab ya yi umarni ya ce wasu su saka bom su je su kashe mutane a masallaci da kuma cikin kasuwa da sunan jihadi.
Yadda na faɗa, ai ba sai an buɗe takarda. Boko Haram ba sai an buɗe takarda ba.
Zai tsaya a gaban Allah da shi da Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kamar yadda ya faɗa ce shi ya koyar, to za su tsaya gaban Allah kuma zai tabbatar, kamar yadda na san ko a duniya ba zai iya tabbatarwa ba, haka ranar alkiyama idan suka tsaya a gaban Allah tabaraka.
Haka Muhammadu ibn ba sai an buɗe takarda ba. Gashi nan yanzu an sa mun duba maka. Kuma wallahi tallahi duk munafikan da muke yi za mu je mu tsaya a gaban Ubangiji mu tabbatar. Kai ma za ka tabbatar.
Zai yi wuya ya kwaci kansa, amma dai za mu je kuma za mu ga yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala zai yi da shi. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, a ƙasar nan babu wanda baya yin kuka da 'yan ta'adda masu yin kidnapping na daji, waɗanda za su je ƙauye, Zamfara, Katsina, gari kaza, su tare mutane a daji su sace su, su je ƙauye su tashe shi, su kashe mata, su kashe maza, su kashe ƙananan yara. Waɗannan mutane da suke wannan ta'addanci, 'yan uwa masu albarka, mabiya ɗariƙar Tijjaniya ne. A Najeriya babu wanda bai san wannan ba, amma dattaku da kawaici irin na Ahlus Sunna ba su taɓa fitowa sun bayyana ba. Mutanen nan 'yan ɗariƙar Tijjaniya masu yin wannan ta'addanci za su fito su yi ta'addanci, idan sun gama sun koma daji za su yi da'ira, su shimfiɗa kyalle, su kewaya shi, su yi wazifa, kamar yadda za mu kalla yanzu.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya mahalicin mu Allah da ka halicce. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya mahalicin mu Allah da ka halicce. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya mahalicin mu Allah da ka halicce. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya mahalicin mu Allah da ka halicce. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya mahalicin mu Allah da ka halicce. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya mahalicin mu Allah da ka halicce. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Ya mahalicin mu Allah da ka halicce mu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya mahalicin mu Allah da ka halicce mu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya mahalicin mu Allah da ka halicce mu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya mahalicin mu Allah da ka halicce mu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya mahalicin mu Allah da ka halicce mu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya mahalicin mu Allah da ka halicce mu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya mun ce zuwa ga Allah. Muna hamdala zuwa ga shugaban mu Annabi Muhammad.
Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tsira da aminta Allah da yadda Allah ta tabbata ga Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Tsira da aminta Allah da yarda Allah ta tabbata ga fiyayyen halitta Annabi
Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tsira da aminta Allah da yarda Allah ta tabbata ga fiyayyen halitta Annabi
Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tsira da aminta Allah da yarda Allah ta tabbata ga fiyayyen halitta Annabi
Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah, wannan wazifa da muka abin karanta daidai.
Sannan su zo suna jawabai, suna ɗaga carbinsu da suke zikiri.
Yan uwa, wayan nan shine ya dangana wai shi cewa abun nan ɗarika wannan wazifa suka yi. To da Allah, da farko dai Tijjanawa shi yasa na sa shi full. Ba mu san baya din ba ko sun yi istighfari, ba mu sani ba, amma dai ya danna shi daga Salatul Fati har zuwa ƙarshe. Dala wazifa Salatul Fati ne. Ina hailala, ina jauhara? Ina hailala, ina jauhara? Ita kuma Salatul Fati da kafin ku bayyana duk kasan nan, duk kasan nan ba wanda bai san Salatul Fati ba. Inda dan kan karanta Salatul Fati shi ka zama dan ɗariƙa, to Gumi ma ya zama ɗan ɗariƙa, dan Gumi ma yana karanta Salatul Fati. Kwanan nan Daurawa ma raddin da na yi masa ya ce ya san Salatul Fatihi kuma ya iya ta, ya karanta ta. An fahimci zancen? To yanzu wannan duk duniyan ɗarika ka tambaya yanzu wannan wazifa suka yi, kowa zai ci maka wannan ba wazifa suka yi. Sannan ko da suka gama wazifa suna cewa alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode maka ya Allah, mun alhamdulillah. To kaga yanzu kana so cewa ka ce Allah ne ya koya musu hakan kenan. Na biyu, suka zo kuma suna cewa shugabanmu Annabi Muhammad, shugabanmu Annabi Muhammad. Ba su kama sunan Shehu Tijjani ba, ba su kama sunan Shehu Ibrahim ba. Suka ce to sun gode, sun gama wazifa. To wazifa ma'ananta ba wazifa ita wannan, saboda shi Ibnu Taymiyya shi ma yana cewa man wazafa ya hayyu ya qayyumu 40 marratan, ma'ana ka lazimci wani abu shi ake nufi. To karanta Salatul Fati kuma ba shine zai nuna kai ɗan ɗarika ba, ba shine zai iya yanzu wannan tsarin da suka yi kace wai sun shimfiɗa kyalle, ina ma kyalle, bindigogin su ne a ciki. Kuma suna gama Salatul Fati suka ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, sai suka shafa. Abinda muka sani a wazifa shine istighfari 30, salatul Fati 50, la ilaha illallah 100, jawharatul kamal kafa 12. Amma suna gama Salatul Fati shikenan sun ce wai sun gama. Anas, to ko sharri za ka yi din ka nemo mana, bari mu baka mai hujja. Sannan yanzu ka ɗauko wayan nan dukkaninsu ka yi misali da su. Mu ɗauko malamai ƙwaya biyu mu yi misali da su, na waye hankali zai kama, na wanne ne mutabarai? Wayan nan 'yan iska yara kanana wanda Salatul Fati ma bai iya ba su iya ba. Wayan nan zaka ɗauka ka sa su a misalin ɗarika. Ai ka faɗi, ka faɗi. Ka fahimci zancen? To bari mu sake sawa, akwai wasu ma wai da zai sai mun gama kafin mu sa masa malamansa. Subhanallah.
Ya kashe kansa, ya ma kashe ɗan uwansa suna sallah a masallaci, kai ya zo kasuwar musulmi ya sa musu bom, ya je cikin jama'ar musulmai ya harba musu bom da sunan wai yana la ilaha illallah, jihadi yake wa addini. Ba wani nassi da ya zo da wannan abin. Kafirci ne da ɗan Abdul Wahhab ya koyar da musulmai manzon Allah su. Kafirci ne na ɗan Abdul Wahhab da ya zo da shi cewa musulmi ya kashe ɗan uwansa musulmi da niyyar taƙarrubi ga Allah, kamar yadda yanzu suke ta ƙoƙarin cewa duk musulmi abokin gabansu ne in dai baya kan aƙidar su. Duk la ilaha illallah ka kai abokin gabansu ne saboda
Billahi العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين.
A yan uwa, mu yi haƙuri saboda mun danna shi ya fita, kuma maganganun kaga muka ce za mu sake sawa yana da yawa, amma wataƙila ko mu sashi a ƙaramin waya. A yanzu dai mu dawo, tun da mu yanzu daga baya zai nuna ne wasu suna da carbi, sannan kuma zai sake kawo wani mutum ɗan bandits ne shi ma, wai da zai fara magana ya fara da Salatul Fati. Wannan su ne ya sa wai 'yan ɗarikar Tijjaniya su ne 'yan ta'adda. To yanzu mu dawo, bari mu nuna masa yanzu a ɗauko wayan nan yaran da suka gama kuma wai suna riƙe da carbin su, wai suna nuna carbi. Wai wannan wai shine fa dalilin da wai ya kafa wai na 'yan ɗarika ne, ɗarika na Tijjaniya. Sai ya sake ɗaukowa wani wai da ana maganan sulhu ne ko menene, da zai buɗe mukaddimansa da Salatul Fati ya buɗe. Sha sanar ke ce to yanzu wannan ne in kaɗai kawai dan ka karanta Salatul Fati shine ka zama batijjane. Shine da ce Abubakar Gumi ma batijjane ne. Duk malaman ku da suka karanta Salatul Fati su ma sun zama tijjanawa kenan. Saboda haka yanzu bari mu ɗauko maka su waye Boko Haram na hakika, kuma wanne ne mu'tabarai da wayannan misalai da ka kawo da misalan da za mu kawo maka, su wane ne suka koyar da ta'addanci. Shasa na ce ka yi wannan ne don ka ci mutuncin su Jafar. Wallahi ka yi wannan ne don ka ci.
Wannan aƙida ta Boko Haram, ‘yan uwa musulmi, ta samo tushe, ta samo asali a arewacin Najeriya daga karatuttuka da lakcoci da hudubobi na wannan shahararren malami da ake kira da suna Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da gafara. Sannan aƙida ta Boko Haram ta samo tushe, ta samo asali daga lakcoci da karatuttuka na wannan malami da ake kira da suna Awwal Albani Zaria. ‘Yan uwa musulmi, waɗannan malamai guda biyu su ne malaman Boko Haram, kuma su suka haifi wannan aƙida ta Boko Haram. ‘Yan uwa musulmi, wannan fitina fitina ce babba wacce aka yi asarar rayuka a sanadiyyarta, aka yi asarar dukiyoyi, aka yi asara ta ƙarshe, kuma ta cutar da musulmi cutarwa ta ƙarshe. Ina ba da shaida ga Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana jin abin da nake faɗa, kamar yadda kuma kuke sauraron abin da nake faɗa. Ina ba wa Allah shaidar cewa wannan aƙida waɗannan malamai su suka haifar da ita, kuma su suka gina waɗannan samari a kanta. Waɗannan malamai su ne malaman Boko Haram, kuma su suka haifi wannan aƙida ta Boko Haram. Malam Ja'far da Albanin Zaria suna da aƙidar cewa za ka iya tura mutum ya je ya yi ta'addanci, ko za ka iya tura mutane su je su kisan gilla. Muka kawo maganar Malam Ja'far da ya ce
To yanzu yan uwa, wa shahida shahidun min ahliha. Wannan wa yake maganan nan? Baffa Hotoro. Tushen Boko Haram, wanda suka koyar da Boko Haram, Sheikh Jafar ne da Sheikh Albanin Zaria. Karatuttukansu da koyarwarsu da akidarsu na zai za su iya su tura mutanensu su je su kashe musulmai. Ya ce wannan shi ya kawo Boko Haram. Wannan ba mu muke faɗa ba. Ɗan Izala basalafe ɗan uwanku shi yake tabbatarwa. Kuma maganganun da ya faɗa duk duniyan nan babu wani SS ko DSS da ya isa ya warware shi. Billahi la babu shi. Kuma abin da muka sani ne ya faɗa. Babu ƙage, babu sharri, kuma zai danna maka record ya gaji karatuttukan da suka yi. Sannan kuma kafin wayannan su karanta Salatul Fati da sauransu da suka fara wannan da lokacin da a farko farko da aka fara bandits, in suna tafiya me suke? Yadda Boko Haram suke Allahu Akbar, Allahu Akbar, jihadi suke, haka yan bandits din suka fara. Muna da bidiyoyin wayannan din. Ka gane ko? To saboda haka yanzu dai kaji daga bakin Baffa Hotoro, Jafar Mahmud Adam Da Albani su suka koyar da ta'addanci, wanda rayuka dubbai sun tafi, wanda an yi wa fyaɗe mata da yara dubbai, wanda dukiyoyin mutane dubbai ya salwanta. Kowane mutum da aka kashe a Nigeria da Sudan da wane ne da su Chadi da Cameroon da Niger, billahi lazi la ilaha illa huwa, Jafar da Albani suna da shi'a, suna da percentage. Man dalla ala alkhairi ka fa'ilihi wa man dalla ala sharri ka fa'ilihi. Saboda haka mu ji.
Duk wani wanda wa addinin Musulunci zagon kasa, a shirye muke mu zaburar da samari mu ce a je a yanko kansa, kowane ne.
Duk wanda suka ga yanayi wa Musulunci zagon ƙasa, a shirye suke su zaburar da samari su je su yanko kansa. Ya ce wallahi, Malam Jafar ya rantse da Allah, yana kan mimbari, yana kan mimbari, ya ce ya rantse da Allah za su yi umarni a kashe shi. Ina fata muna fahimta. Wancan Awalin Zaria shi ma ya faɗa abin da ya faɗa. Da suka shirya suka sai makaman, sai Malam Ja'far da Malam Albani suka ce musu lokacin da za a yi jihadi a kafa daular Musulunci bai yi ba.
Na ce in ma akwai waɗanda Allah zai tambaya, su ne malamai, su ne su Abubakar Gumi. Su kuma da ke jagorancin da'awa ba su ce mana lokacin jihadi yayi ba, ba su ce mana lokacin jihadi yayi ba. Saboda me? Saboda suna karantarwa, ana karɓan karantarwa.
Yan uwa musulmi, wannan aƙida ta su Malam Ja'far da shi da Albani na Zaria cewa shugaba ba a yi masa biyayya sai
Wato a nan abin da shi wannan yake so ya fitar, bayan sun yi wa'azi sun ce duk wanda ya yi wa addini zagon kasa za su kashe shi, za a yanka shi ko shi waye. Sun sa almajiransu sun tara makamai, suka ba da izini ko waye ya je adda da shi ma magana yana zo a gaba, barandami da boma bamai da waye, ko waye ya je ya nema. Da suka nema, yaran Boko Haram su Muhammad Yusuf suka hau wannan kan karantarwa suka zauna. Lokacin da yaran nan suka hau maka matsayin da no going back, shine su magani suka cewa a'a, lokaci bai yi ba. Su suka ce ba maganar lokaci bai yi ba, duk wanda bai zai bi ba kawai munafuki ne. Wannan shine dalilin rabuwansu. Wai ba dan ba su yadda da abin ba ne, dan su suka koyar, su suka ce su nemi makamai. Amma menene ya raba su? Akan lokaci. Wannan shine gaskiyar magana. Lokaci shi ya raba su. Suka ce a'a, lokaci bai yi ba. Sai su suka jawo suka yi wa wayannan ingiza kan abin nan.
Sai idan ya kasance ya yi adalci ko ya kasance adali. Wannan aƙida ba ta Ahlus Sunna ba ce, ita ce aƙidar da 'yan Boko Haram suka karanta daga lakcoci da hudubobi na Malam Jafar, sai suka koma suka yi aiki da ita, suka gina Boko Haram a kanta. Malam Jafar, Allah ya ji kansa da gafara, Malam Awwal Albani Zaria, Allah ya gafarta masa, suna da aƙida ta cewa a sai makamai, a tara makamai, a sai makamai a jibge. Wato wanda ba shugaba ba, ba gwamna ba, ba sarki ba, kawai ya sa a sai makamai a jibge su a wani wuri, a yaƙi 'yan sanda, a yaƙi security Najeriya. Malam Jafar ya faɗi wannan magana, Malam Awwal Albani ya faɗi wannan magana. Malam Jafar yake cewa
Da haka ina kira ga 'yan uwana musulmi da shiri da kimtsi da tanadi, kowa ya tanadi abin da zai iya har ya zuwa lokacin da za ku ji umarni cewa a fito. Duk mai makami ku shirya, wa a'iddu lahum mastata'tum.
Dan haka ina kira ga 'yan uwana musulmi da shiri da kintsi da tanadi, kowa ya tanadi abin da zai iya har izuwa lokacin da za ku ji umarnin cewa a fito. Umarnin cewa a fito ɗin nan fa, Malam Jafar a wajensa fa ba fa shugaba ne kaɗai yake da yancin ya ba da umarni a fito jihadi ba. Abin da ya fi damuna shine Allah ya bani iko in yi bayani kawai. So nake in sauke nauyin abin da Allah ya sanar da ni. Sannan a karɓa ko kada a karɓa.
Yanzu da Allah, wannan magana ta Jafar, wannan magana ta Jafar, idan ka ce ba shi ya koyar da Boko Haram ba, ka san ɗan iska ne kai, munafiki ne. Ya ce fa a tara, shi fa ba gwamna ba ne, shi ba shugaban kasa ba ne.
Ya ce a tara boma-bomai, duk abin da za ka yi mallaka, barandami ne, kibiya ne, bom ne, bindiga ne, harsashi ne, ko ma meye ku mallaka kafin ya bada izini. Kafin ya bada izini. Alhamdulillah, muna Maiduguri. Yaran nan haka suka wasu suka sayar da gidajensu, wasu suka sayar da motocinsu, wasu suka sayar da mashin ɗinsu, wasu suka je suka sayar da kayan matayensu, wasu suka je suka sayar da shagunansu, wasu suka sayar da kayan shagunansu, kab ya kare. Saboda ya ce musu ku je ku yi tanadi, ya kawo musu aya wa aiddu lahum mastata'tum. Suka je suka tara makamai, suka yi shiri. Sai da aka zo za fito yaki ne, sai suka zame suka bar su. To Malam Anas, duk wannan ka manta? Yanzu kawai dan kana so ne ka ci mutuncin Jafar ka ɗauko wannan tarihi ka kawo mana kaf malaman duk duniya na ɗarikar Tijjaniya da wani malami da ya ce a je a tara makamai dan a yaki musulmai, a je a tara makami dan a yi wa gwamnati tawaye. Ka je ka kawo mana malami. Wani malami ne da ɗan ɗarikar Tijjaniya ya fara bada wannan oda? Ashe ko da wayannan yaran kaddara masu a ce 'yan ɗarika ne, to kamar musulmi ne da ya je tun kafin ya zama ɗan ɗarika, ai shi musulmi ne. Tun a farkon musulunci Allah ya hana ta'addanci, Allah ya hana zalunci. Sai suka yi, to ba za ka raba su ga musulmai ba. Amma waɗanda suka zo suka yi wannan ɗin nan da saninsu, wayannan da saninsu, su ba jahilai ba ne, su malamai ne, wannan shine akidarsu. Kafin su su yi wannan da'awar, malamin su Muhammadu ibnu Abdul Wahhab ya yi wannan da'awar, kuma sun yi yaƙin, kuma sun kashe musulmai din. Kace wai wai za a ji a saya da Muhammadu, ai wannan shi muke buƙata. Bai yi ba ne, tarihi bai tabbatar ba. Yanzu dai gashi na sa maka labarai ne ma news na ƙasar Larabawa suka tabbatar da duk labaran, suka tabbatar da shi. Kuma duk Muhammadu ibn Abdul Wahhab shine jagoran abin. Suka wa suka kashe musulmai, suka kashe kafiri ƙwaya ɗaya ba su kashe ba, suka tarwasa. Yanzu kai ya ishe ga gashi nan Asiriya a yanzu nan ana kashe musulmai, ana kashe sharifai, ba su sayawa a kashe ba, in sun kashe har dabawa suke suna ci. Su waye? Almajiran Muhammadu ibn Abdul Wahhab. Duk ta'addan duniya, Shekau dai an sha ganin sa yana ba da fatawan cewa ai yana ba da fatawan Muhammadu ibn Abdul Wahhab, yana ba da fatawan Albani, yana ba da fatawan ɗan Taimiyya. Mu je zuwa.
Ai ta'assubanci, ai wannan abu bai shafe ni ba, ba bai shafe ni ba. Abin da ya shafe ni shine na yi bayanin abin da Allah ya sanar da ni.
To, ‘yan uwa, kun ji dai, eh? Kun ji abin da shi Albanin ya faɗa. Bari akwai wasu gurare da ya kamata in sa muku ku ji shi. Saboda haka kai da kake da wannan kazantan, ka je ka kwaso.
Mu dasa bom, lalle za mu harba bindiga da alburushi, mu dasa bom in ya kama.
Mu ma sai mu launching jihadi da ya 2004. Suka yi mana wannan laifin, za mu bi su ɗai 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 ɗai, za mu daddatsa su.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
Yanzu yan uwa kun ji, eh? Har date ɗin da za a yi launching sai da ya sa. Date ɗin da za a yi launching sai da ya sa.
Lalle za mu harba bindiga da alburushi mu dasa bom. Lalle za mu harba bindiga da alburushi mu dasa bom in ya kama.
Mu ma sai mu launching jihadi da ya 2004. Suka yi mana wannan laifin, za mu bi su ɗai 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 ɗai, za mu daddatsa su.
إن الحمد لله.
To, da Allah ku ji fa. Eh? Za mu harba alburusai, za mu ɗana bom. To, wane ne Boko Haram ba su yi ba? Gashi Albani cewa za mu daddase su, za mu ya ce za su yi launching din Jihadi by year 2004. To abin da ya raba su kenan. Lokaci bai yi ba, su wayannan kuma shirin da suka ce su yi, sun je sun yi shirin su kaf ya kare. Kaf ya kare. Saboda haka wallahi tallahi, kana so da baka so, ubanka, malaminka, su suka koyar da ta'addanci, su suka koyar da Boko Haram. Saboda haka muna kalubalantar kowane irin security. Wannan kalamun ya dace malami ya faɗe shi. Akwai wani individual person da zai fito ya gaya wani, ba gwamnati ba? Kai, security irin da ko in ba shugaban kasa ko gwamna ba shi da dama. Yanzu gashi na gwamnoni suna so su kafa 'yan sandan state ma gwamnati ta bata yadda ba, saboda security abu ne ya shafi federal government. 'Yan sanda da kuke ganin dukka alhakin su yana federal government ne. Sannan wani mutum kawai ya fito ya ce a tara makamai, wani mutum ya fito ya ce za su dana bom, za su harba alburusai, za su yanka mutum, amma 'yan SSS ba abin da suka je suka yi har aka je aka yi launching din jihadin. Kuma a lokacin ba irin karatu da ba mu yi ba. Mun gaya wa gwamnati, mutumin da zai fito ya irin wannan magana ba za a kama shi ba. In ba a Nigeria ba, a ina yake? Yanzu gashi nan wannan yaro Muhammad Ibn ya fara fita da takobi yana abin nan, yana huduba, wanda shi ma akidarsa ta Boko Haram ne. To bari mu sa ta biyu zancen su har yanzu. Bari mu sa. Kai da kake da wannan kashi a gindi, ka zo ka kama wa mutane wai ka lakaba mutane Boko Haram. Ga malamanka, ga kalamunsu.
Ko da mu yanzu ba mu tuna ba a lokacin mu mun ba da wasiya, jinin waɗannan ya halatta. Arna ne sun kashe ɗan uwan musulmi.
Wallahi SS, kai wannan rahoton, wallahi mun shirya za mu yaƙe ku. Allah mun shirya.
Kowa ya san da abin da zai iya har zuwa lokacin da za ku bi umarni cewa a fito. Duk mai makami ya ƙara akan nada, wanda baya da bindiga ya mallaka, mai kwari da baka ya koya, wanda ya iya ya koyar da wani, mai lauje, mai balandari, mai takobi, mai adda, mai majaujawa, kowa ya san da abin da zai iya. Wallahi tallahi ba da wasan ku daga cikin faɗa muku. Ku shirya, ku shirya.
Shi yasa SSS, ku saurara da kyau. Mun yi wata lacca da muka sa mata kunar bakin wake. Rahoton ku da kuka rubuta ba ku yi mana karya ba.
Kunar bakin
To yanzu ma ku rubuta da kyau. In ku an ci gaba da wasa da hankali, to kar ku manta mu din ne dai, mu ne na Kano.
Su ne na
Abin da muke cewa a yanzu, SS, ku kai wannan rahoton zuwa ga mai gidan ku, area commander. Shi kuma ya kai mai gidan shi kwamishinan 'yan sanda. Shi kuma ya kai mai gidan shi gwamna Makarfi. That Albani and his people will not continue to tolerate the nonsense that has been taking place in the state.
Na ya titin shi ne kan jini kwari da baka, na bindiga, na albarushi, na alkabra, na rawar daji, na motsa jiki. Idan aka haka guda biyu shi ne ake cin nasara. Kar ku ɗauka cewa wai ɗaukar sojoji, kar ku da wani 'yan sanda za su bar ku su ba.
إن الحمد لله نحمده
To, ‘yan uwa, ya za ka ce wayannan ba su suka koyar da Boko Haram ba, duniya ya yadda? Kai da kake da wannan mutane ka fito ka gaya mutane wannan sharri. Eh? Gashi nan fa, ga 'yan Boko Haram ɗin fa, ga su nan fa, kuma daga ƙarshe almajiransu da suka tura su suka baro su, su suka zo suka sake kashe su. Wannan shi ma mun ji shi a bakin Imamu Ahlus Sunna. 'Yan Boko Haram ɗin ne suka kashe su. 'Yan Boko Haram ɗin ne. To har yanzu bari in sa maka kaset na ƙarshe na Jafar, wanda alakarsa da Muhammad Yusuf, alakarsa da Muhammad Yusuf, ka sake ji. Ya malam ka toro dodon suliya, suliyan dodo.
Wallahi, wallahi, ni ina cikin wanda suka haɗu da shi, na je aikin haji. Yake mun rantsuwa da Allah cewa duk abin da ake zargin shi da shi na alakar shi da wannan fatawa ko waɗannan samari, ƙarya ake masa. Na ce masa, in ƙarya kake masa, a aikin hajjin nan da muka zo, akwai manyan manyan jami'an gwamnati daga jihar Borno. Ka zo mu je gaban su ka tabbatar ƙarya ake maka, ƙage ake maka. Ni na matsa cewa su saurare shi, suka saurare shi, ya rantse cewa ƙarya ake masa. Suka ce to in ya yarda ƙarya ake masa, cewa ba fatawarsa bace ba, ba ra'ayinsa bane ba, to ya rubuta a rubuce ya bayar. Kuma ya yi magana a ɗauka a tape recorder su riƙe don su baiwa jami'an tsaro cewa baya tare da wannan ra'ayi. Shi da kansa ya je ya nemi lauya, bayan an ba shi shawarar cewa kar ka je ka rubuta wani abu da kanka ka faɗi abin da zai zama ka karya doka ka zarge kanka da kanka. Nemi masanin shari'ar zamani ka faɗa masa me kake so ka ce, shi ya rubuta da yare na lauyanci. Mutumin nan da yake karyata boko, yake kafirta 'yan boko, shine da kansa ya je nemi lauya, ba ma injiniya ko likita ba wanda karatunsa ya zama wajibi, cikakken ɗagutun da yake cewa shi ya rubuta takarda a madadinsa. Wallahi, wallahi takardar tana nan,
A hannun jami'an tsaro da waɗansu daga cikin manyan jami'an gwamnatin jihar Borno. Idan hali ya yi ma fito da ita mu yaɗa ta, kuma maganarsa tana nan a cikin tabar koda. Idan hali ya yi a fito da ita a yaɗa ta. Ba ma son mu tilasta zuwa ga wannan.
To, yanzu Muhammad Yusuf bai Babarbare ne, dan Maiduguri ne. Wai in ba rami, me ya kawo sunan rami? Me yasa duk Nije, duk Borno State, duk Maiduguri, Muhammad Yusuf bai je, bai san wanda zai je ya kama kamun kafa? Bari ba ku labarin daga farko tukunna. Kasan da yawa daga cikin mutane su ba su san Boko Haram ɗin so biyu aka yi ba. Da farko da suka ya tunzura yaran, a lokacin ma yawancin yaran masu kuɗi ne da suke da masu kuɗi ne da yara masu kuɗi su suka karɓi abu. Har suka fita suka bar Maiduguri suka koma jihar Yobe, suka je suka zauna a Kanamma. Sai suka addabi mutane, suka fara kashe mutane. Shine 'yan sanda suka je suka fatattake su. Daga nan Muhammad Yusuf ya gudu, ya sallake, ya gudu hijira, ya je kasan da dama nan ta'addanci yake, ya gudu, bai je ko ina ba sai Saudiya. Ya je ya buya a Saudiya. Shine da Jafar ya tafi Saudiya sai ya zo ya yi kamun kafa da shi. Me yasa? Saboda malaminsa ne, kuma shi ya koyar masa da ta'addanci. Ya zo yana ce masa wai wannan magana shi ba ya shi ya sa su ba. A ina suka samu? To inda kuma za ku sake gama a wannan lokacin kuma Jafar ya samu kafuwan da kaf Maiduguri ba malamin da ya samu, saboda me? Ya shafe kan mutane, musamman 'yan boko. A wannan lokacin ma deputy gwamna na Maiduguri abokinsa ne, amininsa ne. Shine suka zo suka zauna da ya zauna da shi suka yi magana. Shi kaji Jafar ya ce shi ya yi wa jami'an gwamnatin magana, saboda fawan da lokacin Jafar yake da shi. Shi ya yi wa jami'an, shi ne suka ce to ya je ya rubuto. Ka ji har shawara har bakin nashi, kuma ya je ya samo lawyer ya rubuta masa. Suka je suka rubuta, ce shi ma yana da kofi, gwamnati yana da kofi, su shi ma Jafar yana da kofi, har kaset akwai. To abin tambaya, da suka dawo Nigeria sai ya sake maimaita zantuttukan da na tada hankali, zai kashe, zai yanka, za su yi jihadi. To me ya kamata a yi? In dai akwai gwamnati, in dai an yi wannan alkawarin, me ya kamata a yi? Sai a ji a kama shi. Wane, ga alkawarin da muka yi daga Saudiya da kai, sannan ka shigo Nigeria ma, saboda haka ka karya doka, kuma yanzu ya tabbata cewa kai dan ta'adda ne. Ya sa ba yi masa haka ba? Tunda alkawari aka yi, ya shigo ne on condition zuwa Nigeria. Kuma wa ya zama zo masa garkuwa, wa ya zo manto mata godfather, wa ya yi beli nashi? Shi Jafar ɗin da bakinsa yanzu ya faɗa. Saboda haka ba wani alaka, ba yadda za ka yi karaba Boko Haram da Jafar, ba yadda kai hatta fa takarda littafi sukutum an rubuta wani malami a jami'ar Kano wai zai wanke Jafar daga Boko Haram. Na ce to ai a nan ma ka faɗi, in ba rami me ya kawo sunan rami? Malamai dubu nawa a cikin Maiduguri wanda ya zo ya samu, me yasa ba a kama sunan wani ba sai nashi? Saboda Muhammad Yusuf din almajirinsa ne, su Shaku almajiransa ne, duk a gabansa sun yi. Shi kan ma Muhammad Yusuf ya ja masa baki ma, wannan mun ji shi daga bakin Albani, ya kira wani almajirin Jafar, yaya aka yi, gashi na live video ana nunawa, ya ce hakika Muhammad Yusuf almajirinsa ne, kuma ya taba ja masa baki, kuma ya yi karatu a gabansa. Duk wannan Jafar ya yi, an tabbatar da duniya, ba wani maganan da zaka zo ka waske shi. Sannan kuma alhamdulillah, bayan wayan nan ɗin, mutane nawa ne har yanzu 'yan Boko Haram ɗin a cikin 'yan Izala? Dr. Idris, muna da kaset nashi, ya ce zai tara kai ko bom sai ya mallaka, kuma yana gaya wa mutanensa su mallaki kayan makami kamar yadda Jafar ya faɗa. Ya ce kai shi baya fidda rai fa, zai je Afghanistan yaki. Bidiyon yana nan. Ga Isa Ali Pantami, yana minista, mutanen kudu da arewa ne da ina ne suka dinga fita suna zanga-zanga akan cewa ba sa son ɗan Boko Haram. Aka dinga ɗauko kaset ɗin shi na baya wanda ya dinga faɗa.
Wanda ya dinga faɗa, eh? Wanda ya dinga faɗa, kore shi daga can ya fita waje. Wanda ya dinga faɗa cewa yana yi wa su Maula Umar addu'a da su wane ne da su wane ne su wane ne aka yi shi. Amma gwamnatin Buhari ta yi kunnen uwar shegu. To ya za a yi ta'addanci ba zai yadu ba? Gashi na an kawo reference duka lokacin da shi Isa Ali Pantami yake wannan ɗin. Kai, shi Dr. Idris lokacin da ya ce baya neman taimakon manzon Allah, da su Baffa Hotoro suka zo kawo masa gudumawa, shi da ya ce baya son gudumawa aka kawo masa gudumawa, sai gashi Baffa Hotoro da ya koma ya ce abin mamaki, ya ce gashi da muka je wannan gurin duk 'yan Boko Haram yana gidan Dr. Idris. Ya ce manya-manya 'yan Boko Haram a gidan Dr. Idris ya ɓoye su. Wannan karatun bayan sun dawo daga taimakon tauhidi ya zo ya Baffa Hotoro ya sake fasa kwai. Mafakar, ya ce mafakar Boko Haram ne a gidan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Dr. Jaki. To saboda haka wane kuma shi Albanin ya faɗa, ya ce duk wani ɗan Izala, duk wani bawahabiye, ya ce sai da almajiransa suka shiga Boko Haram. Ya ce shi ne kaɗai mutumin da almajiransa ba su shiga Boko Haram ba. To in mafadin zance wawa ne, masu sauraro wawa ne, ya za a yi kai da yanzu gashi nan duk fatawanku ne ya sabo, kai ka ce almajiranka ba su shiga Boko Haram ba? Amma ya yi kuɗin goro gaba ɗaya kankaran kaf, ya ce bai rage mutum ƙwaya ɗaya ba. Ma duk wani malamin Izala, duk wani malami basalafe, duk wani malami a ce sai da almajiransa suka shiga Boko Haram kaf gaba ɗaya. Kuma yanzu ma a wannan gwamnati din akwai Boko Haram a yanzu ma, kamar yadda gwamnatin Buhari ta yi mu'amala da ɗan Boko Haram, yanzu ma wannan gwamnati ta Tinubu yana mu'amala da Boko Haram. Kuma daga waye? Daga bakin Albani shi ma muka ji. Albani yana ce mana wane ne something Abdullahi Pakistan a Kano, ya ce abokinmu, ya ce dalilin da ya sa aka sa masa Pakistan shine shi kan ma ya fita filin daga, dagan ma ba Boko Haram na Nigeria ba, ya ce ya ji har Pakistan yaƙin su Maula Umar. Amma yau shine yake cikin gwamnatin Buhari. Kuma ni dai na binciko duk gaba ɗaya ban ga wani Pakistan a Kano ba in ba shi wannan yanzu da aka bashi ami abinan shugaban mahajjatan Nigeria ba, Pilgrim Board. In ba shi din ba waye ne? In na kuskura kuma a gaya min shin wanne ne Albani? Na ga bidiyo din yana nan, ka gane ko? Albani ya faɗa yau, amma gashi nan yau shi ne shugaban Hajj Commission na Nigeria, something Pakistan ɗin. Shi har saboda bala'i ya bar Nigeria ya je Pakistan yaki na su Maula Umar tun a wancan zamani. Shi Albani yake cewa shi ya sa aka sa masa lakabi wane ne, Abdullahi Pakistan ne ko something Pakistan. In kuma wani ne Pakistan din daban in ba wannan din ba, sai a gaya mana. Amma ni dai duk Kano ban ga wani malamin da aka yi masa lakabi da Pakistan ba, shi in ba wannan shugaban Hajj Commission na yanzu din ba. To ya za a yi Nigeria ta zauna lafiya? Sannan kuma wannan mutumi fa, ƙasar da yanzu shine zai je ya yi mu'amala da shi, ita ce ƙasar da take ɗaukan nauyin 'yan ta'adda, 'yan Boko Haram, ISIS, wane ne, duk Saudiya ne take ɗauka. Wannan duniya ta tabbatar da shi. An bayan zancen ko? Saboda haka yanzu idan ana magana ma wai wani ya fito ya ce ma wai 'yan ɗarika, 'yan Boko Haram, mu da muke da wayannan reference, kuma duk cikin ba wani sharrin da muka yi zamu danna makasar, gashi na malamin ka ya faɗa a tara makamai. Yanzu in na fito a masallaci na a mimbari na ba wa almajirai na su tara boma-bomai, su tara boma-bomai, security ba zai neme ni ba. Haka kawai sai saboda kasa ba doka. Wannan kalma ce wanda ta yi muni.
Amma haka suka yi tantiran su, suka yi iskancin su, suka tayar mana da Boko Haram. Yau gashi nan har yanzu ba mu rabu da Boko Haram ba, har yanzu. Yanzu sun sake fitowa a Maiduguri sabo dal, sun makwace kusan local government guda uku. Jiya jiya nan ina gani gwamnan Borno ya sa doka ma kar a kai fetur Bama, ya haramta sayar da fetur a Bama saboda fitinan Boko Haram nan ta sake dawowa sabo dal. Yau over 15 years muna fama da bala'in da Jafar da Albani suka kunna mana. Kai kake da wannan, kai zaka zo ka gaya mana mu Tijjanawa? A kasan nan fa an kashe mu, mun yi haƙuri. An kori iyayenmu, an yayyanka iyayenmu dukka saboda irin tarbiyya da Tijjaniya suka bayar mu. Ba su ce mu yi ramukan gayya ba. Duk yawan mu, yadda wayancan suka samu hanya suka mallaki makamai, inda an koya mana ta'addanci, duk hanyar da za mu mallaki makami mu ma za mu mallaka. Tunda wayannan Fulani daji ma sun samu. Mun fi mutum sama da miliyan 60 zuwa 70. Billahi lazi la ilaha illa huwa, in mun ɗauki makami kasan nan kabba zai zauna lafiya ba. Da an koya mana. Amma iyayenmu abin da suka koya mana, shahinanmu, shine mu riƙe ta carbi. Mu din ma an kashe mu, mu din ma an yi mana duk abin da za a yi, amma ba su taba cewa mu rama ba. Su zamanin Sardauna ba abin da ba a yi mana ba. Abubakar Gumi ya sa an kashe mu, an yanke mu dukka, ba a ce a ɗauki makami ba. Saboda haka yan uwa, wannan kaɗan kenan. Wannan har yanzu akwai fatto na shi. Idan maganan bai kare ba, yanzu iya na saya ni nan akwai maganganun da yayi na jahilci, za mu ba shi raddi. Har wai yana cewa wai akwai cikin Karamatul Auliya wani yaro ne jariri ya ko menene ya ce Allah ya kashe wannan mutum, yaron nan take ya mutu. To ka je ka karya ta na Allah mana. To shi ma na Qur'anin da aka ba mu a Suratul Kahfi, ai waliyi ne Hajir din. Ya kashi kan ma ba addu'a yayi ba, kamawa yayi ya yanka. Amma saboda kai da kinki ne wa ba karatu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin.